Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Daga wannan hukuma ta mu ta Hisba da ke nan jihar Kano, yau muna 11 ko? Yau muna 12 ga watan 10, 2023, wanda shine washe gari gobe Juma'a 13 ga wata za a ɗaura auren amaranmu ga baki ɗaya. Kamar yadda aka shina, wannan aure yana da matakai kusan guda shida. Mataki na farko su ne ka nuna sha'awarka kana son ka shiga wannan shiri ta hanyar karɓar fom ka cike ka kuma ba da bayananka na gaskiya. Za mu tura jami'an mu su je su tabbatar da ingancin waɗannan bayanai da ka bayar. Na biyu, ka kawo rafari wanda zai tsaya maka cewa wannan al'amari da gaske kake, babu wasa a ciki. Na uku shine sai a tura ka domin a tantance lafiyarka, wanda kuma ga jami'i MD na wato ko abin nan na Saka, wanda su suke kula da harkar lafiya ɗin nan, su suka wa amaren nan da angwayen nan gabaki ɗaya test ɗin da suka tabbatar da waɗanda ya kamata su shiga da waɗanda ya kamata a jinkirta. Daga nan kuma sai bita da aka yi jiya, wanda muka gayyaci manyan professors. Mun gayyaci Professor Sani Malumfashi daga Jami'an Bayero da Professor Bello da kuma manyan malamai suka wa amaren nan bita. Sannan kuma sai siga da aka yi yau Alhamis, an tara waliyai da wakilai waɗanda suka yi siga na karɓa da bayarwa, wanda gobe shine za a yi addu'a da kuma tabbatar da ingancin wannan aure. Daga nan sai ba su kayayyakin da aka yi musu alkawari, waɗanda mai girma gwamna ya musu alkawari, da gadaje da katifa da fululluka guda biyu da zanin gado da ledar ɗaki da buhun shinkafa da katan ɗin taliya da na makaroni da na Indomi da kuma jarkan mai, sai kuma sadaki 50,000 da kuma jari 20,000. To a ciki an samu waɗanda ba su shiga ba saboda wani dalili na lafiya. So da haka za mu ji wannan jawabi daga jami'in da ya kula da ɓangaren wannan, Dr. Bashir Usman, wanda shine MD na Saka, zai mana bayani akan yadda suka kalli waɗanda aka cire saboda da kuma dalilan da yasa aka cire su.
Assalamu alaikum jama'a, sallallahu alaihi karim, alhamdulillah rabbil alamin. Sunana Dr. Usman Bashir, kamar yadda malam ya faɗa, Director General na hukumar daƙile cuta mai karya garkuwar jiki da kuma hepatitis ta jihar Kano. Kamar yadda malam ya faɗa, wannan shiri mun faro shi tun wata 3 da ya wuce. Mun zo mun samu malam, dama kuma hukumar mu ce take da wannan nauyi na ɗaukar damar yadda za a yi wannan aiki. Sannan muka fito da jadawali, wato matakai-matakai yadda za a yi wannan gwaje-gwaje, kuma muka yi su ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi, muka tsatsara ƙananan hukumomi gida wajen 14, muka taswirar Kano, inda muka bi kowace muka tsatsara, aka fitar da ranaku, aka yi shela. Sannan kuma hukumar Hisba ta fitar da sunayen wanda za mu yi wa wannan gwaje-gwaje, saboda ba wai kawai gaba gada aka yi gwaje-gwajen ba, sai da aka tabbatar mutum suka zo da fom ɗinsu da irin wannan fom da hoto da komai. Kuma kowanne da za a yi gwajin, mata da miji ake zuwa, wanda muke kira couple counseling, wato aka musu bayanan gwaje-gwajen da za a yi da kuma me zai iya faruwa da kuma kowanne tsari da ya faru ga abin da za a yi. Kamar yadda na faɗa, wato mun yi gwaje-gwaje wajen guda bakwai. Mun yi gwajin HIV, hepatitis B, hepatitis C, mun yi na VDR, wato na ciwon sanyi, wato idan mutum yana da syphilis ko gonorrhea ko duk wata ciwon sanyi da yake da shi. Mun yi kuma na ciki na wato ga da duk matani. Sannan kuma mun yi genotype, wato na sickle cell disease, wanda kuma alhamdulillah a cikin mutanen da muka, wato yanzu akalla mun tantance ma'aurata 1,531, wato mutum 3,061, wanda muka tabbatar duk wannan gwaje-gwajen da aka yi sun tsallake siraɗin. Wato kaman kuma amma akwai wanda muke kira concordant couple, wato kamar masu HIV guda biyu, dama muna encouraging wannan su aure saboda daƙile wannan cuta. Haka su ma masu hepatitis, amma masu genotype iri ɗaya, wato AS, su wannan ba zai yiwu ba saboda za su yi haihuwar ɗa sikila. So kamar yadda na faɗa, akwai kuma abin da muke discordant couples, wato wanda kuma ɗaya yana da cuta, ɗaya baya da shi, kamar na hepatitis. Mun ware wajen mutum 200, ma'aurata wajen 300 wanda su suke da ɗaya yana da shi, ɗaya baya da shi. Kuma already kamar da gwamna ya faɗa, za a tantance su. Already mun yi list ɗinsu, So su ba za a yi auren bayan saboda za a yi gwaje-gwaje na gaba, wato shi wanda yake da cutar hepatitis za a mai gwaje-gwaje wanda za a tabbatar ƙarfin cutar da kuma buƙatar ko za a ba shi magani ko ba za a ba shi ba. Sannan su kuma wanda aida ko namijin ko macen wanda baya da cutar, za a mai allurar kafi, saboda ita ba kamar HIV, tana da allurar kafi. Kuma ita ma allurar kafi ana ta kashi uku ne: akwai ta farko, akwai ɗaya bayan wata guda, akwai kuma wacce za a yi wanda muke kira booster bayan wata 4. To amma insha Allahu wayannan su wanda suna da abin da muke discordant couples na hepatitis za a yi a next batch. Amma wanda suke da AS, wato idan wanda za su yi auren ɗaya yana da AS, mata mata da AS, auren ba zai yi ba. Ko kuma in ɗaya da AS da SS, su ma ba za su yi ba. Wannan duk mun ware su. Sannan kuma an samu wanda suke da juna biyu, su ma an fitar da su daga wannan tsarin, kuma wannan su ma mun ba hukumar Hisba. Saboda haka duk mun kuma dudduba, kuma duk kowanne mun musu bayani. Wato dama team ɗin namu akwai likitoci da muka zo da su, yanda idan aka ma gwaji, idan akwai matsala, za a tura ka gun likita ya duba ya tabbatar da wannan abin, sannan a ma bayanin me ya kamata a yi. So alhamdulillah, kuma mun samu haɗin kan jama'a, mun samu haɗin kan hukumar Hisba, sun taimaka mana, sun ba mu muhalli, sun ba mu gurin da za mu yi aikin nan, sun ba mu kariya, sun fitar da tsari wanda mun ji daɗin wannan aiki, duk da yake an samu tsaiko kuma wanda insha Allah ba ne babba ba ne, kuma za a kiyaye nan gaba a tabbatar abin ya zama cikin abin nan. Kuma dama yanzu ma already mun yi ƙudurin doka wanda yanzu duk a jihar Kano insha Allah nan gaba kaɗan in wannan dokar ta samu hattamawar a majalisar dokoki da kuma mai girma gwamna, za ta zama doka. In za a yi aure duk sai an yi wannan gwaje-gwaje. So mutane za su ga wannan abu kamar sabo, ba sabo ba ne, da ana iya koyi na ina jin a jihar Kano ne ko ba mu da wannan dokar a Najeriya. Saboda haka ba sabon abu ba ne, kuma tsari ne na daƙile wannan cutukan da ake yaɗuwa ta wajen aure da kuma yaɗa wa ɗan da ma ba a haifa ba. So wannan hanya ce ta karewa, kuma insha Allah za a ci gaba da wannan tsarin, kuma muna fatan jama'a za su ci gaba da ba da haɗin kai wajen yi wannan gwaje-gwaje da faɗakarwa. Kuma duk wanda yake da wata tambaya ko tsaiko yana iya zuwa wannan hukuma tamu don mu ƙara mai bayani. Muna da ma'aikata ƙwararru wanda za su yi wa mutum cikakken bayani ya samu, ko ba kuma ta wannan tsarin ma, ko da ta wani tsarin, mutum zai iya zuwa a mai wannan gwaji kuma a tabbatar da abin da yake cikin insha Allah. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, kamar yadda muke sanarwa 'yan uwa waɗanda ba samu shiga cikin wannan shiri ba saboda yanayinsu na lafiya ya nuna cewa ba za a yi musu aure ba, muna ba su haƙuri da za a insha Allahu gabatar da wannan zuwa ga mai girma gwamna, saboda allurorin da za a yi da magungunan da za a bayar suna da tsada. Idan mai girma gwamna ya amince zai ɗauki nauyin harkar wannan, insha Allahu za a sanar da su. Sannan kuma waɗanda za a maye gurbin su, shi ma idan muka kai report insha Allahu za mu ji bayani game da wannan. Da haka muna fata Allah ya sa a yi wannan aure lafiya, a gama lafiya, kuma Allah ya ba da nasara, Allah ya ba wa ma'aurata zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.